'Yan Najeriya da dama sun sha mamakin labarin tuban ɗan bindigar nan Bello Turji da ya fito daga bakin mataimakin gwamnan jihar Zamfara. Ku biyo mu cikin wannan bidiyon don jin cikakkun labaran. Da wannan shine farkon zuwa wannan channel ɗin, kar ka manta ka danna subscribe da alamar ƙararrawa. Ga cikakkun labaran. 'Yan Najeriya sun dinga martani kan rahoton da ke bayyana cewa gagararren ɗan bindigar nan Bello Turji, wanda ya saba kashewa da garkuwa da jama'an Sokoto da Zamfara, ya ajiye makamansa ya tuba. Idan za a tuna, a watan Disamba na 2021, shugaban 'yan bindiga ya rubuta wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda gwamna Bello Matawalle da Sarkin Shinkafi kan yana so a tsagaita ruwan wuta da ake wa 'yan bindigan. A yayin jawabi a wani taro a Gusau a ranar Lahadi, mataimakin gwamnan jihar Hassan Nasiha ya bayyana cewa Turji ya tuba kuma ya rungumi matakin zaman lafiya na gwamnatin jihar. Nasiha ya bayyana cewa Bello Turji ya tuba kuma hakan ya dawo da zaman lafiya a ƙananan hukumomin Birnin Magaji, Shinkafi da Zurmi a jihar. Inda ya ƙara da cewa Bello Turji ya hallakar da 'yan bindiga wanda suka ƙi tuba. Wannan maganan bai zauna a ƙwaƙwalwar 'yan Najeriya da kyau ba, nan take suka fara martani, inda kowa ke hasashen da hango abin da zai iya sa Bello Turji ya tuba haka dare ɗaya. Wani mutum mai suna Kawu Garba ya ce wannan iƙirarin tuban wani salo ne da Bello Turji ya ɓullo da shi domin amfani da jami'an tsaro wurin sake kafa daularsa tare da yaƙar 'yan adawarsa. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku danna subscribe.